Annabi ko daga wace kabila yake, to in yayi yaren annabi yana ganewa kuma yana iya mayan masa gwargwadon yadda ya faɗi maganar, gwargwadon yadda annabi yake amsa masa.
على اختلاف لغات العرب.
Tare da sassaɓawar lugar larabci.
وتركيب ألفاظها.
Da kuma irin jeruwan lafazan irin nasu.
وأساليب كلمها.
Da irin tsarin zantukan Laraba.
أحدهم لا يتجاوز لغته.
Kuma galibin larabawa in ba irin yaren su ba wanda suke iya.
نعم.
Yanzu ka ɗau ba Kano, zai wahala ka je ne maka sakkwatanci. Ka je ba sakkwace zai wahala ya iya maka Hausa irin ta Kano. Ko? To amma shi ko manzo Allah duk wanda ya zo masa da yaren da ya da yaren yake ba shi amsa.
نعم. وإن
Kamar wanda aka haifa akan wannan yaren haka zai dinga masa magana.
نعم. وإن سمع لغة غيره فكان العجمة يسمعها العرب.
Idan ya yi zance da yaren da ba nasa ba, wanda ba balarabe ba, to ko ba bahaushe ba, sai ka gane cewa ba bahaushe ba ne.
نعم.
Yanzu mutumin China in yana Hausa ya kake ji? Ai dai ka gane cewa kawai Hausa ce, amma ka san ba bahaushe yake magana ba. To shi ko annabi duk yaren da zai yi to sai ya nuna maka cewa ɗan yaren ne yake magana.
نعم. وما ذلك منه صلى الله عليه وسلم إلا بقوة إلهية.
Bi quwwatin ilahiyyatin.
نعم.
Yin wannan da manzon Allah yake kawai kuwa ce ilahiyya.
نعم.
Allah ne ya bashi wannan kawai.
وموهبة ربانية.
Da baiwa ta Ubangiji.
لأنه بعث إلى الكافة طرا.
Domin shi annabi sallama ai an aiko shi ne zuwa kowa da kowa.
نعم.
Kowa da kowa annabinsa ne. So da haka ko ai wajibi ya isarwa da kowa gurgurdan yadda kowa zai gane da awar.
نعم.
Shi yasa yanzu idan yana magana da mutanen Madina lokacin da suke tambayar manzo Allah sallama yayi musu addu'a ga ainihin kwanan awansu da abincinsu. Manzo sallama cewa Allah wa barik lahum fi mikyalihim wa barik lahum fi sa'ihim wa muddihim. A wani hadisi cewa Allah wa barik lana fi tamrina wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi sa'ina wa barik lana fi muddina. Allahumma inni ad'uka lil Madina bi misli ma da aka Ibrahim li Makkata wa mislahu ma'ahu. Kaga wannan simple magana ake. Magana ce mai sauƙi. Allahumma barik lana fi tamrina, Allah kai albarka a dabinan Madina. Wa barik lana fi madinatina, kai albarka a madinan mu ma gaba ɗaya. Wa barik lana fi sa'ina, kai albarka a cikin kwanan awon Madina. A wata ruwayar manzo Allah ce Allahumma inni wa barik lana fi muddina, kai albarka a mudannabin Madina. Yace Allahumma inni ad'uka lil Madinati, ina roƙonka kai albarka a Madina bi misli ma da aka Ibrahim limakkata, da irin abin da Annabi Ibrahim ya wa maka addu'a. Sannan kuma in ka ba wa Madina irin abin da ka ba Makka, wa mithlahu ma'ahu, ka ninka wa Madina. Ka ninka wa Madina. Da Banu Nahad suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi su kuma suka zo a sanatul wufudi shekara ta 9. Ai abin da suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi in ba balarabe ba wanda yake dan kabilar su ba zai ma ji abin da suke faɗa ba.
نعم.
Dan cewa suke da manzo Allah, akwai ɗaya daga cikin su ana ce masa Tihfatu bin Nahali An-Nahdi, Tihfatu bin Rahmi An-Nahdi sunansa kenan. Yana gaya manzo Allah sallama to talauci ya musu yawa, rashin ruwa ya yi yawa a garin su, sun rasa yadda za su, dabbobi sun mutu. Kawai sai zo zama zala ce ataina ka ya Rasulallahi min gaura ta hamata bi akwaril masisi tartami binal aisu nastahlibu sabira wa nastakhlibu khabira wa nasta'iddu barira wa nastakhilu ruhama wa nastajilu jihama min ardin ga'ilatin nata galidatil wata qad tashaffu al-mudhan wa yabisu al-ja'than wa saqata al-amluj wa mata al-usluj wa halaka al-hadiyu wa mata al-wadi. Da irin wannan kalmomin ya dinga gaya manzo Allah ga abin da ya dame su, ga abin da ya dame su.
Bari'ina ilayka ya Rasulallahi min al-wathni wal inani wa ma yahdisu zaman lana da'watul islam wa shari'atul islam ma qamal bahru wa qama tu'arun wa lana na'amun himlun aghfalu ma taballu bi bilalin wa waqiru kasirur rusuli qalilur rusuli asabat hasaniyatun hamra'un mu'azziratun wa laysa laha ilalun wala nahal.
نعم.
Shi ne abin da yake gaya manzo Allah. To da manzo Allah sallama ya tashi sai ya bashi ansa.
صلى الله عليه وسلم.
Ban sani ba ko ka gane abin da ake magana.
نعم.
Faqala lahum rasulullah, sai annabi ce da su, Allahumma barik lana fi mihsaniha wa ma'biha wa mazaqiha wa ba'asra'iha fi duthari bi bani thamari wa fujar laha tamadu wa barik lahu fil mali wal waladi. Man aqama salata kana musliman wa man ata zakata kana muhsinan wa man shahida la an la ilaha illa Allah kana mukhlisan. Lakum ya bani nahajin wada'i ash-shirki wa wada'i al-mulki la talqib fi zakati wa la tulhid fil hayati wa la tatasaqal an salati.
نعم. صلى الله.
Irin yadda ya ba mu kalmomi ya zama shi ma ya ƙara yaɓa masa irin wannan kalmomi, dan yaren da suke ji kenan larabci ne, to irin yaren da manzon Allah ya musu. Sanda ya tashi ko zai rubuta musu wasiƙa, manzon Allah cewa bismillahir rahmanir rahim min muhammadin rasulillahi ila bani nahd bin Zaid, assalamu ala man amana billahi azza wa jalla, lakum ya bani nahadin fil wazifatil farida wa lakum al farid wal farisha wa zul inanir rakum wal fuluwud dabisu la yamna'u sarhakum la ya'dudu talhakum wa la yahbusu darrakum ma lam tadmaru al imaqa wa ta'kulu ribaqa man aqarra bima fi hadha al kitabi falahu min rasulillahi al wafa'a bil ahd waz zimma wa man aba fa alayhi ar-rabwat. Wasiƙar da ya rubuta musu ne ce ku zama ita ku je karanta wa ƴan uwanku don su san kun zo guna. Saboda duk yaran da kai, duk kalmar da ka faɗa masa da irin ta yake baka amsa, saboda cikar fasaha da cikar azanci irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وإلى الخليقة سودا وحمرا.
Kuma an aiko shi ne zuwa halitta faru-faru da baku-baku, farar halitta da bakar halitta.
نعم.
To da farare da baƙaƙe an aiko annabi zuwa gare su.
نعم. ولا يوجد غالبا متكلما بغير لغته
illa qasiran fi tarjamati, ba kowa akan samu yakan iya yin magana da yaren da ba nasa ba sai an yi masa tarjama.
نعم.
Nazilan an sahibul asalat fi tilkal lugati, sai ya karkata ga wanda ya iya gwani a cikin yaren sai ya fassara masa.
نعم.
Yanzu ka kaga abubuwa aloli nan ma na duniya ko da ta faɗi maganar to kuma tana ji ita kuma za ta fassara maka.
نعم.
Shine abin da shugabannin ƙasashe suke yi in sun je taron duniya da ake yi, sai mutum ya sa abin a kunnensa yana magana da yarensa, yake magana fluent yarensa yana magana shi ko duk wanda ba yaren yake ji ba tana fassara masa da irin yarensa take.
نعم. بتلك اللغة إلا نبينا صلى الله عليه وسلم.
Da wannan luggar. Kama ta kaddama, sai in annabinmu ne kawai shi kaɗai yake magana da duk yaren duniya in kai yana ji ko zai iya baka amsa da shi.
نعم. نعم. فإنه يتكلم في لغة العرب أفصح منها بلغة نفسها.
Shi in yana magana da larabci to duk fasahar da take cikin zancen larabci sanin larabci.
نعم. وجدير به ذلك.
Kuma za a ga wannan abin ya tabbata a garin ga manzon Allah. Ai ya tabbata annabi ya iya larabci, nagartattun kalmomi a cikin yaren mafi azanci da fasaha sai ya dora sa harshen annabi.
نعم.
Kai ko in zuwa kai ka nuna masa cewa ya sani ko bai sani ba, to sai ya gaya maka cewa shi tsatsakin wannan yaren naka ne.
صلى الله عليه وسلم.
Wata rana wani balaraban ƙauye ya taɓa don gangarowa, ana ga annabi ya bayyana, ga annabi ya bayyana, dan surkuki ya taho. Yana zuwa ya samu manzo sallama yana cikin sahabbai ana wazi, yana gani kawai sai ya ce mandiyon mandiyon, aka shiru. Ya tsaya kyau, manzo Allah ya yi shiru, sahabbai suka yi tsit. Zai juya ya tafi sai ce hashka arwa.
صلى الله
Sai ce ashhadu annaka rasulullahi. Wai da ya zo ce musu waye annabin a cikin ku?
Dukkan kafin gurin ba wanda ya san wannan kalma. Larabci ne, ba wanda ya san wannan kalma. Annabi ya jira ya ji ko da wani da ya san wannan yaran, sai aka yi tsiri ba wanda ya sani. Kaga da ya juya ya tafi ya tabbatar me ba annabin ba ne. Sai Allah ce hashka arwa ma'ana gani nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai me ka faɗa ne? Sai ce ku tambaye shi. Kawai sai ya miƙa wuya ya masa, ya ce na san a iya nan surkukin da kake ba wanda yake jin wannan yaran nawa. Kawai iya wannan abin da ka bani shi ya tabbatar cewa kai annabin Allah ne. Nabiyul kainati kenan.
Ma la yadbituhu qiyasun.
Abinda kiyasi ba zai iya zuwa da wannan abun ba.
Wa amma sautuhu sharif sallallahu alaihi wasallama.
Amma kaga sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana fitar da magana. Ya nan an ga magana akan fasaha ne, azancin zance da magana wanda Allah ya ba annabi. To ya sautin manzon Allah yake? An san dai Annabi Dawuda Allah ya ba shi sauti mizmar, wanda in yana zance yana karanta zabura ruwa tsayawa yake. In tsuntsu zai wuce ji Annabi Dawud yana zabura to tsayawa yake cak a sama saboda daɗin murya Annabi Dawuda. To daɗin murya sa ko bai kai daɗin murya Annabi Muhammadu ba. To ya sautin manzon Allah yake?
Wa ana Anas radiyallahu anhu qala.
An karɓo daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi.
Qala.
Anas ya ce,
Ma ba'atha Allahu nabiyyan qattu illa ba'athahu hasana wajhi
Allah baya aiko annabinsa face sai ya bashi daddaɗan murya. Duk wani annabi sai Allah ya aiko shi mai daɗin murya.
Na'am.
Wanda in yi magana sai kowa ya ji daɗin zancen nasa.
Na'am.
Ba kuma murya irin ta mata ba. Eh, su ne su siri sirin murya ce da su wadda take mai ɗaukar hankali. Shi ko annabi gwarjin murya ce da shi amma da nagma a cikinta. Mai daɗin sauti ne, ba kuma sauti murya irin ta mata ba.
Na'am. Hatta ba'atha Allahu nabiyyakum sallallahu alaihi wa sallama.
Har sai da Allah ya aiko annabinku.
Faba'athahu hasan alwajhi.
Allah ya aiko shi mai kyakkyawar fuska.
Hasan sauti.
Sallallahu alaihi wasallama, sallallahu alaihi wasallam. Kyawun magana dai da Allah ya ba manzon Allah. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid nisa'u. Irin zirin halittarka Allah bai halicci wani da irin ta ba. Dan haka in ka kalla sai ka sake kalla. Haka kyan annabi yake, kuma in an jima yafi yanzu kyau.
Sallallahu alaihi.
Kullum karuwa yake, kyansa buruwa yake. Yasa na Aisha ta ce wallahi da matayen Annabi Yusuf kai suka gani wuyansu za su yanka bayan ya tsufa. Da kai suka gani to hannunsu ba hannun za su yanka ba, wuyan za su yanka ban sani ba. Saboda kyan da Allah ya baka. Sai manzo Allah ya taso ya rungumuna na Aisha ya sumbaci goshinta. Saboda haka hasanul wajhi mai kyakkyawar fuska ne manzon Allah. Mudawwirul wajhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, haka Allah ya bashi ga ido ɗauɗar a cikinta, ga karan hanci dogo, ga yalwataccen baki, ga yalwataccen goshi, ga cikakkiyar gira, ga kudu kuki. Allah duk wani abu na cika da kamala Allah ya ba manzon Allah shi a fuskan nan tasa. Saka in ka kalla ka gama kallo. A wata fuska mai irin wannan.
Na'am.
Hasanu sauti, sannan ko ga daɗin zance, ga daɗin murya. In yana magana ba wanda zai so ya tashi, ba wanda zai so annabi ya yanke maganarsa. Yasa Allah ya ce zai wa 'yan aljanna bushara da karatun manzon Allah. Idan annabi ya fara karatu, za a sa Annabi Dawuda ya karanta zabura, kowa zai ɗimauce a shiga cikin jin daɗi a tsaya a yi kawai. To in manzon Allah ya fara sai kowa ya suma. Sai an zo ana tashin mutane, ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi. Kamar wato an sa wani abu mai daɗi kana yi bacci ya ɗauke ka saboda daɗi ka rasa inda kake. To sai manzo Allah ya gama karatu sai Allah ya ce da mala'iku to a tashi mutane mana, a tashe su. Rabbul izzati kuma zai yi nasa.
Jalla jalalu.
Sai mala'iku sun zo suna tashi mu, ku tashi, ku tashi, ku tashi. To Allah kuma zai nasa karatun. Ku tashi, Allah zai nasa karatun. A nan ne aka ce Allah subhanahu wataala shi kuma zai karanta suratul Taha. To daɗin wannan har mala'ikun sai kowa ya mutu, amma ba mutuwa irin ta duniya ba. Duk za a yi kurum. Allah yana karanta ɗaha. Sai bayan ya gama karantawa rabbul izzati da qahariyarsa zai farkar da kowa kuma. Ce to kowa ya tashi tafi gida, ya ce ina Ubangiji mu ji wannan, ina za mu je? Ai daɗin sautin ya fi aljannar daɗi. Daɗin sautin naka to mu ya fi wani aljannan ma. Kawai ka ban mu anan.
Allah ya ce a'a, ku koma in ya Ubangiji ka ban ma'anan. To su kuma 'yan aljanna Allah ya yi alkawarin ba zai saba wa kowa a aljanna ba. Yadda kake so haka Allah zai maka a cikin aljanna. Kawai sai Allah ya kawo wata akan doki, sai ta zo ta gitta ta gaban taron da ke sai a tafi la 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 wannan na Ubangiji. Sai Allah ya ce ai kowa ga tasa can a cikin gida. A to kowa ya dinga buga baburansa, mai mota ya buga motarsa, sai a tafi gida. Shikenan sai a ɗauke kai sai a tafi. Shikenan sai Allah ya ce to ya saukar da yaddarsa ga 'yan aljanna. Akwai wanda kullum sai ya ga Allah, akwai wanda kullum sai ya zance da Allah, akwai wanda sai sati, akwai wanda sai a wata, akwai a wanda sai shekara zai dinga ganin Allah. So shi kuma ganin Allah ya fi aljannar daɗi. Wani madadi ne ganin Allah, madadi ne ga Allah yake ba 'yan aljanna. So daga to daga nan ko sai kowa ya tafi gida, sai lokaci lokaci gwargwadon matsayinka, gwargwadon ganawa ka da Allah. Ai akwai wanda shi kullum sai ya ga gwamna, ko babu? Sai dai gwamna ba zai fito ba, amma kullum sai ya gan shi. Akwai wanda sai dai a taro, kai wani ma sai a TV, wani har ya gama gwamnan nasa ba zai gan shi ba sai dai a TV. To kowa haka, amma dai duk ɗan aljanna zai ga Allah, duk ɗan aljanna zai ga Allah. Amma za ya za ku ga ubangijin ku ba tare da kuna turereniya kamar irin yadda kuke ganin wata, haka za ku ga Ubangiji.
Na'am.
Allah ba mu albarka.
Amin.
Saboda haka Hasanu sauti mai daɗin murya ne manzon Allah.
Na'am.
Allah zai gwada mana daɗin sautin annabi a cikin aljanna.
وعن علي رضي الله عنه
An karɓo daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙare yadda gare shi.
أنه صلى الله عليه وسلم كان إذا تكلم رؤيا النور نور يخرج من بين ثناياه.
Iya annuru mabni lil majhul.
Na'am.
Sayyidina Ali dan Abi Talibin ya ce wannan abun fa na 'yan gida ne.
نعم.
Magana ce ta ɗan gida. Yace Annabi sallama duk sa'ilin da ya furta baki zai magana.
Na'am.
Yace to haske yana fitowa daga tsakankanin haƙoran manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Ba wai buɗe bakin yake ta bakin ne haske yake fitowa ba, a tsakankanin mushiryar manzon Allah hasken yake fitowa. Wannan halitta dai ba taɓa ganin irin ta ba. Allah bai taɓa gwada wannan halitta a cikin zirin halitta ba. Irin wannan Allah bai taɓa gwada shi ba. Haske daga cikin baki sai dai bakin manzon
صلى الله عليه وسلم. وقد كان نعم.
Yace kuma ana ganin sa. Ana ganin hasken yana fitowa. Sai kawai kaga hasken yana fita daga bakin annabi, ba kuma wanda zai kashe maka ido ba.
وقد كان صوته عليه الصلاة والسلام.
Yace idan ko annabi yana magana akwai bango, to gani za ka yi bangon ne yana haske dal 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 dal, gwargwadon yadda manzo Allah yake magana, gwargwadon yadda hasken yake fitowa. Kamar irin a ce ka samu mutubi ka sa a rana yana haska jikin bango, ai za ga yana ta walƙiya yana haske. To haka annabi yake in yana magana haske yana fitowa daga bakinsa.
نعم.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Ali ya ce wa qad kana sautuhu, in ko annabi yana magana sautinsa yana isa
Na'am. يبلغ حيث لا يبلغ صوت غيره.
Inda sautin waninsa ba zai ji ba. In kai magana a nan za a ji ka a can, to na manzo Allah ya ninka naka inda za a ji sautin.
نعم.
Shi daga inda yake in yi magana ka fatanin Madina in yana so a ji sai an ji. In kai kaɗai yake so ya ji yadda kai magana kana nesa sai ya ji yadda kai kuma ka ji magana. Kai ake so a tura saƙon, to in ya faɗi magana sai ka ji.
صلى الله عليه وسلم. فعن البراء
Barra'u bin Azib yana cewa
خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallama idan yana mana khutba ko manzo Allah ya mana khutba
Na'am. حتى أسمع العواتق في خدورهن.
har sai da al'awatiku mata da suke cikin gidaje, dattijai mata da suke zaune a gida, in annabi yana huɗuba suna ji, saboda su ma saƙon nasu ne.
نعم.
In yana huɗubar har su ma suna ji a cikin gidaje. Yanzu ko gashi sai aka tabbatar maka da abin da annabi ya yi ɗin nan haka yake.
Na'am.
Sai ga kafirin annabi ya yi lasifika. Yanzu ina ne ba a ji, sai dai ba a kusa ake ba. Duk wanda yake kewayen nan yana jin ana faɗa masa annabi Muhammadu a kunnensa.
To annabi yana waje in yayi magana duk matan da suke gidaje suna ji. Wai a gasgata maka sai aka baka lasfika. Da an kira sallah a ko ina kake sai ka jiyo sautin nan. Ana nuna maka sautin annabi ya fi haka.
نعم. قالت عائشة رضي الله عنها جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة على المنبر.
Nana Aisha ko Allah ya kare dagar take cewa Annabi sallama ya zauna ranar Juma'a akan mimbari.
فقال للناس
Sai annabi ya ce da mutane Kowa ya zauna.
اجلسوا. فسمعه عبد الله بن رواحة وهو في بني غنم فجلس في مكانه.
A'a, wato Abdullahi bin Rawaha yana unguwa da ake ce mata Banu Ganami, yana nan gurin a zaune, amma da manzo sallama yake cewa da su ku zauna, yana ji kawai har shi ake magana kawai sai ya zauna. Sai ya zauna daga gurin kawai duk abin da manzo Allah yake na hudubar yana jiwa. Kamar kai ka to masallaci inda ka ji lasfika ta baka ba zama kake ba, kana zama don lasfika nan duk abin da na gaban liman yake kana ji. Haka aka tabbatar maka haka ta faru zamanin annabi ba tare da wannan alam ba. Zan ka san annabin na daban ne, shi kadai yake da abin da har duniya ta nade ba za a yi irinsa ba, kuma duk abin da za a yi a duniya shi yake fassarawa. Fassarar abin da ya faru ga manzo Allah ne sai aka baka loudspeaker kawai. Yanzu nan daga nan in ka jona ta har Katsinawa sai ta kai maka Katsinawa. Daga nan in ka jona ta har ka dage sai ta je ka, sai ta wuce ma ka dage, sai ta wuce inda ka jona ta din sai ta je. To haka aman annabi yake, kawai inda yake so ka jin kawai zaka ji. Zaka in yana sallah a masallaci ko a bakin Ka'aba, duk wanda yake cikin garin Makka sai ya ji annabi yana karatu. Ba matsoraci ne yake sallah ba. Ko fito gani. Da aka yi Hunayn yana cewa a nan nabiyyu la kazib, waye a cikin arnan bai ji shi ba. Saƙo ne yake tura duk wanda yake faɗin gurin, to yana gaya masa gani annabin Allah. Sautinsa yana isarwa inda sautin wani baya zuwa.
وقال عبد الرحمن بن معاذ التيمي.
Abdurrahman bin Mu'az Taimi yana cewa
خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى.
Annabi sallama sanda aka yi hajjatul wada'i, hajjatul Islami, annabi ya tsaya a filin Mina ne mana huɗuba.
ففتح الله أسماعنا.
Kaji duk wanda aka taho da su wannan sama da mutum 100,000 da 24,000, sai Allah ya buɗe kunnen kowa. Ni ban fi ka ji ba, baka fi ni ji ba, da na kusan da na nesa, mutum 100,000 su taru a guda, mutum ɗaya na magana ba tare da an ƙara murya ko wani ya amsa masa ba, mutum 100,000.
حتى إن كنا لنسمع ما يقول.
Na hannu fi manazilina.
ونحن في منازلنا.
Ba iya wanda suke filin Mina ba, har mutum da yake cikin garin Makka yana jiyo muryar manzo Allah yana filin Mina. Ka san inda Mina take kuwa? Ka san nisan kilomita nawa ne tsakanin Mina da inda cikin garin Madina Makka yake? Ka san tafiyar? Wannan nisan gurin da faɗin inda Mina take da yawan al'ummar da suka taru, mutum 100,000 su haɗu a guri, amma mutum ya yi magana ba da lasfiƙawa ba da wani ƙari ba, kowa ya ji, kai sautin ya nasu ya gangaro har cikin Makka. Sai Rasulullahi nabiyul kulli kenan.
صلى الله عليه وسلم. وعن
Muna ji, muna cikin gida ma muna jiyo sautin annabi, muna Makka muna jiwa.
وعن أم هانئ رضي الله عنها قالت
Ita ko Ummu Hani Allah ya kare da gare ta ce
كنا نسمع قراءة النبي صلى الله عليه وسلم في جوف الليل عند الكعبة وأنا على أريشي.
tace in Annabi sallama yana karatu da sallah, yana sallah a masallacin harami a gindin Ka'aba da daddare yakan tashi ya fito. To tace ina kan gadona a ɗakina ina jiyo karatun annabi
صلى الله عليه وسلم.
Ina jiyowa kamar yadda yanzu za a sa lasfika da ce za a yi kwanan da la'ilu ko za a yi kwanan ishiriniya ko za a yi saukar musaffa ta alkur'ani, duk wanda yake kusan yana jiyowa ana yi. Ta ce haka muke jin ƙarar sautin annabi, ba lasifika ba mai ƙara masa sauti, shi kaɗai yake amma yana iya jiyar da kowa.
صلى الله عليه وسلم.
Eh, annabi ne ba irin annabin kowa ba. Na.
نعم. وأما ضحكه صلى الله عليه وسلم.
Amma Wannan shine sautin manzon Allah, yana isarwa inda wani sauti baya zuwa, kuma in yayi magana wanda yake so ya ji to sai ya ji wannan maganar tasa.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wa amma dhahikuhu sallallahu alaihi wasallama.
Amma kaga dariyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in zai yi dariya.
Na'am. Fa fil Bukhari an Aisha radiyallahu anha
Ya zo a cikin Buhari daga Nana Aisha, Allah ya kare da gare ta.
Ma ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mustajmi'an dhahikan.
Ni an qattu Ban taɓa ganin annabi ya tunzure da dariya ba, ƙyaƙyaƙyaƙya yana dariya har ana jiyo sautin dariyarsa.
Na'am. Hatta ara minhu lahawatihi.
Har dai a ce na gano wato dadashin annabi in yana dariya, ko na gano can cikin bakinsa, ce ban taɓa gani ba. Ban taɓa gani ba. Ita dariya iri uku ce, akwai tabassumu, akwai kuma bihiku, akwai ƙahƙahatu. Ƙahƙahatu. Duk sanda aka yi dariya aka motsa baki to tabassumu kenan. Ko da mutum ya buɗe bakinsa amma ba a ji alamar ƙara na sauti ya fito ba, to wannan tabassumun ne. Duk sanda ya yi dariya aka ji alamar numfashi na dariyar ya ɗan fito, to wannan duhuku ce. Duk sanda kuma mutum ya ƙya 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 irin dariyar nan, to wannan ƙahaƙahatu ce. To shi manzon Allah tabassum yake, ko da za a ce an ga fiƙon bakinsa ta fito, amma dai kai da kake kusa ba za ka ji wani sauti ya fito daga gare shi ba, saboda tsabin nutsuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zai yi dariya, shi yasa kana aksar dhahikuhu at-tabassum.
Na'am.
Murmushi ne, ba wai dariya ba. Dariya a ji da sauti yana fitowa, to shi ko baya irin wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Inna ma kana yatabassamu.
Kaji ba, annabi sallama murmushi yake yi.
Na'am. Wallahawatu jam'u luhatin.
Wato lahawatu jam'u luhatin.
Wa hiya al-lahmatu allati bi a'la al-hanjarati.
Ita ce ƙarshen fatar da take ƙarshen wajen maƙogaron mutum.
Min aqsa al-fami.
Daga ƙasan baki, can ƙasan baki, za ganta kamar tantani haka.
Na'am. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu.
Daga sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙare da gare shi.
Fi qissati al-mawaqi'i.
A cikin ƙissar mawaƙi.
Ahlahu fi Ramadana.
A cikin ƙissan nan ta mawaƙi ahlahu fi Ramadana.
Na'am.
Bawan Allah nan da ya zo ya afka wa iyalinsa a watan Ramadana.
Na'am. Fadhika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hatta badat nawajizuhu.
Manzo sallama yayi murmushi har sai da fiƙarsa ta fito. Shine ma'anar dahiko.
Na'am.
Dariya har fiƙa ta fito amma ba a ji sautin yana fita daga gare shi ba. To manzo Allah yayi wannan dariya saboda shi mutumin zuwa yayi da ranar Allah tsaka ana azumin watan Ramadana sai ya afka wa iyalinsa. Sai ya zo zan manzo Allah yana kuka. Ya Rasulullahi fa ya aikata wani mummunan aiki. Yanzu menene makoma? Sai manzo sallama ya ce a a a a a to ai yanzu azumi 60 zaka yi da ɗaya. Ya ce a yo wannan din ma na kasa jurewa sai da naje na afka musu sannan a ce in yi 60, ha ni ba zan iya ba ya Rasulullahi. Manzo Allah ce ba za ka iya ba, ce ba zan iya ba. To a kwana 30 ma ta gagara bare kuma ce sai na kwana 60? Ya ce ba zan iya ba gaskiya. Sai ce to abin da za a yi a je a ci da mutum 60. Ya ce ai mutum 60 zan ciyar a maimakon wannan ibadar? Ya ce eh. Ya ce to ai ban mallaki abin da zan ciyar ba, bare in ci da mutum 60. Annabi ya ce to ga wannan je kaka ci da su. Ya ce a mun gode, sai ya karɓa. Yana karɓa sai ce wallahi a faɗin Madina ba mabukaci kamata. Ya ce to je kaka ci abinka. Ya fashe da dariya. Haka ya tashi ya ɗauka ya tafi, sai manzo Allah yake masa dariya. Duk da inda aka biyo ya matse. Sai manzo Allah yake masa dariya. Abu da ya ce to na ga dariyan manzon Allah a wannan rana.
Na'am.
Har sai da haƙoran manzon Allah suka bayyana.
Na'am. Rawahu al-Bukhari.
Imam al-Bukhari ya rawaici wannan hadisin.
Wan nawajiz al-adras.
Nawajizu sune fiƙoƙi.
Na'am. Wa qala ibn Abi Halata.
Ibn Abi Halata yake cewa
jullu dhahikuhu sallallahu alaihi wa sallam at-tabassum.
Mafi yawan dariyan manzo Allah ita ce murmushi.
Na'am. Wa yaftaru an mithli habb al-ghamam.
Kuma idan yana dariyar haƙoransa za ka gani kamar girgije, kamar girgije mai saukar da ruwa. Za ka su farare kal da ɗan jajajjiya a ci zara haka a jikinsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
وقال الحافظ ابن حجر.
Hafiz ibn Hajar yana cewa
والذي يظهر من مجموع الأحاديث أنه صلى الله
abin da yake bayyana daga tattaran hadisan nan na manzon Allah
صلى الله عليه وسلم كان في معظم أحواله لا يزيد على التبسم.
Mafi yawan lokacin manzon Allah baya ƙari daga kan murmushi.
نعم.
Ya fi yawan murmushi.
نعم. وربما زاد على ذلك فضحك.
Wani lokacin in murmushin yayi yawa sai ya ɗan yi dariya.
نعم. قال ابن بطال.
Ibn Battal yake cewa
والذي ينبغي أن يقتدى به من أفعاله
abin da ya dace a yi koyi da manzon Allah a irin nan
ما واظب عليه من ذلك.
Abin da ya dore yana yi shine murmushi, ba dariya ba ne kyakyatawa.
نعم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
Haka nan an karɓa daga Abu Huraira, Allah ya ƙare da gare shi.
وإذا ضحك صلى الله عليه وسلم يتلألأ في الجدور.
Duk sanda annabi yana magana to haske ne ke walƙawa a jikin bango.
أي يشرق نوره عليه.
Ai hasken yana haska jikin bangwaye. Zaka inda daddare ne yake magana kawai haske zaka gani a gurin tarwai.
نعم. إشراقا كإشراق الشمس عليه.
Haske kamar hasken rana.
وكان صلى الله عليه وسلم إذا كان حديث عهد بجبريل.
Idan manzon Allah sallama bai daɗe da haɗuwa da mala'ika Jibril ba.
نعم. لم يتبسم ضاحكا.
Baya dariya.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
حتى يرتفع عنه.
Har sai wannan halin da yake tare da shi ya tafi. Har sai wannan halin da yake tare da shi ya tafi. Ma'ana sahabbai suna gane da manzon Allah ya haɗe mala'ika Jibril canjawa yake. To har kunya suke ji ba ma sa iya daga kai su kalli annabi a cikin wannan halin. Sai su ƙyale manzon Allah.
نعم. بل كان إذا خطب أو ذكر الساعة.
Manzo Allah in yana wa'azi yana tuna alkiyama ko yana sahabbai gargaɗi.
Na'am. نعم. اشتد غضبه.
Sai fushinsa ya karu. Sai Muryarsa ta ɗaga.
وعلى صوته. نعم. كأنه منذر جيش.
Kai ka ce rundunar yaƙi annabi yake yi wa gargaɗi. Yana sabbahakum wa masakum.
يقول نعم.
Yana cewa ga su nan ga su nan da sassafe za su zo muku, gobe za ku ga abokan gaba.
نعم. رواه مسلم.
Muslim ya fitar da wannan hadisin.
نعم. وكان بكاؤه عليه الصلاة والسلام من جنس
In yana kuka kuma irin dariya ce.
نعم.
Kamar yadda baya kyakyatawa yana dariya, to haka baya kyakyatawa in yana kuka.
نعم.
Baya irin shakkekan nan ta kuka.
لم يكن بشهيق.
Kaje ba baya shashsheka kuka.
نعم.
Wa Baya daga murya in yana kuka, sai dai a ga hawaye kawai yana kwararowa.
ورفع صوت. كما لم يكن ضحكه
Bi haka kamar yadda dariyar manzo Allah ba ta kyakyatawa mace.
نعم. ولكن تدمع عيناه حتى
Ta hamala Kawai sai dai a ga idanun manzo Allah hawaye yana ketowa kawai har sai ta jika gemun manzo Allah.
تهملان. ويسمع لصدره أزير.
Ana jin ƙara a ƙirjin annabi in yana kuka.
نعم. يبكي رحمة لميت.
Haufan ala ummatihi wa Yakan yi kuka ga wani in ya mutu, ba kuma kukan kera ba.
وخوفا. نعم.
Saboda jin tausayin wanda ya mutu. Wani lokacin kuwa kawai in yana wani abin sai alji ya fashe da kuka saboda al'ummarsa. Tausayin al'umma da bala'in da al'umma za su shiga. Kawai sai a ga manzo Allah ya fashe da kuka.
ومن خشية الله عند سماع القرآن.
Yana kuka wani lokacin saboda tsoron Allah in ana karanta Qur'ani ko shi in yana karantawa.
نعم.
Dan Allah ya sharban da Qur'ani ya saka kuka. Kana karatun Qur'ani kawai ka je abubuwan da Allah yake faɗa ka je mutum yana kuka. Yaushe rabo? Galibi ma mutum yana kuka har zuwa ake ana kallon sa wai an ga abin mamaki. Wani yana kuka saboda babu imani da rahama a cikin zakata. Mutum ya tuna tsayuwar da zai a gaban Allah. Shi yasa Manzo sallama ya ce yana daga wanda Allah zai ba su ni'imarsa da ni'iwa da inuwarsa a ranar alkiyama, wanda tsoron Allah ya sanya shi kuka shi kadai. Kawai ya tuna Allah, ya tuna yadda Allah yake, ya ji ya fashe da kuka. Annabi ce Allah yana alkunya sai ba shi inuwa ranar alkiyama. Dan Allah ya sharban da hawayenka ya zuwa tsakaninka da Allah. Kawai ka tuna Allah, ka tuna narko, ka tuna kaza, ka tuna kaza. Mutum kawai ji bai san ya bingire da kuka ba. To shi wannan ɗabi'ar manzo Allah ce, ya ji ya fashe da kuka sanda ya tuna wani bala'i ko yake wani abu. Ko wani ya mutu, annabi ya ga wane ne da muke tare da shi ko yanzu ba mu ƙara haɗuwa ba sai a darus salam, sai a farfajiyar alkiyama, sai kuka ya buzo manzo Allah. Sai da aka binne Ibrahim ɗansa, Ko Alƙasim. Ai haka manzo Allah ya fito yana kuka a makabarta. Saboda sai ya Rasulullahi, ya haka? Sai jin kai ya ce tausayi ne da kuma bakin cikin rabuwa da Ibrahim. Ba laifi ba ne mutum an yi mutuwa a ga yayi hawaye, amma dai ba irin kuka da zai fitar da mutum daga cikin hankalinsa, ya mutu ya lalace kaza kaza, a kukan ma'aikin Allah.
وأحيانا في صلاة الليل.
Wani lokacin fa da daddare in annabi yana sallah da daddare za a je yana kuka. Na na ce sai mu kasa bacci mu kuma har sai na miƙe kafata inda annabi zai sujada. In annabi ya zo sai ya janye, sai ture kafata ya ci gaba da sallarsa.
صلى الله عليه
Ta ce in ko yana sallar ruwa yana zubowa a fuskarsa sai ya jika mayafin da yake kwanciya a kansa. Wani irin kuka annabi yake, hawayensa sai ya jika mayafin da annabi yake kwanciya a kansa saboda kuka. Ne ya gafira Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Amma ka ji yadda yake wa Allah. Ko yanzu dariya ce kawai abu a zuciyarka, ko kawai ya zubo a idanka sai ka ce idanun arne, sai ka ce fuska arne. Bai san imani ba, bai san tausayi ba, bai san jin kai ba, sai ka ce arne. Ba a san mummuni da haka ba. Mummuni an san shi da taushin zuciya, an san shi da rauni a zuciya, da tausayi, da tunanin Allah, da tuna lahira, da tuna matsayin kansa, shi kansa ma ya yake ne a gun Allah. Kawai ka tuna cewa in ka je gaban Allah ya ce ba ruwansa da kai, ya za ka yi? Kawai sai ga rayuwarka ta ƙare fa. To manzo Allah in ya tuno ga yadda bala'in al'ummar sa yake, kawai sai ya fashe da kuka.
وقد حفظه الله تعالى من التثاؤب.
Gashi ko Allah ya kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga at-tasa'ub, hamma.
وما تثاءب نبي قط.
Kai ba ma shi ba, duk wani annabi bai taɓa hamma ba. Ba a hamma.
نعم. وأما يده الشريفة.
Sallallahu alaihi wa sallam. To sai mu tashi hannayen manzon Allah. Nan ana faɗa maka yadda annabi yake gaba gaba ne.
نعم.
Gaba gaba. To yanzu a zo kuma hannun manzon Allah ya yake. Ya fi auduga taushi, ya fi atafa taushi. Ga albarka, ga alkhairi a hannun. Yana ba da abin da girgije baya badawa. Wannan hannu na manzon Allah, Allah ka sa ya dora mana shi. Uhinnu ila taqbili kaffi Muhammadin wa ma lazzali aishi wa umri talifu. Allah kai mana arzikin sun bata wannan hannu. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Na'am.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
وكان ربما أكل العنب خرقا.
Sallallahu alaihi wasallama. Wani lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama, muna cikin bayani akan ladubban manzon Allah a wajen cin abinci, yadda annabi yake cin abinci. Wani lokacin annabi sallama yana cin wato inabi har dan. Me ma'ana hardu?
نعم.
Har dan shine ka ci dabino misali, ka danna dabino har ƙwallonsa a bakinka. To daga baya sai ka zaro iya ƙwallon dabina, shine hardu. Ai akan yi haka ko? Mutum ya jefa dabino a bakin sai ya tattauna ko sai ya cire iya ƙwarar ƙwallon sai ya fito da ita. To manzo Allah yakan ci inabi a irin wannan cin, ya danna shi a baki sai ya gama dandannawa kuma sai ya fito da ƙwallon inabin.
نعم.
Yuralu aruhu ala lihiyatayhi. In annabi yana ci har wani lokacin miyan bakinsa akan ga hasken miyan bakinsa akan gemun manzon Allah.
كخرز اللؤلؤ.
Kai wato yadda miyan bakin annabi yake, kaje ta karama fa. Yanzu muka ga magana akan ainihin ri'uhu bakin na manzo Allah, yanzu muka gama magana, sai gashi yanzu kuma in ya fito da abu daga bakin, miyan da yake tahowa kai ka ce ƙwayar gwal ce da lu'u-lu'u yake haske iya miyan bakin annabi da ya ɗiga akan gemunsa. Za ga gurin kawai yana haske yana sheƙi. Ba abinci ba ne da za a zauna da mandirsha. Jiya mun faɗi irin yadda yake zama ya ci abinci ko?
Na'am.
To shi zaman da yake yi in zai ci abinci annabi sallallahu alaihi wasallama, to abin da ya fi ci a rayuwa Dabino da ruwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ci dabino sai ya ƙara da ruwa, shikenan an ci abinci sai wani lokacin.
Na'am.
Allah shi gafarta mana. Ka ji yadda yake cin abinci. Ita wannan sunna ba a yin ta ne? Ita wannan sunna ba a yin ta, kuma ba a bid'antar da mutane dan sun ci abinci ko? Ya ci shinkafa ba samatis ɗinsa, ya ci wane ne, duk wannan ba bid'a ba ne, amma dai ga abincin manzon Allah.
Na'am. Wa kana yajma'u al-labana wat-tamra.
Wani lokacin kuma yakan haɗa dabino da nono.
Na'am.
Ko a yanzu ga mutanen Saudiya ko da sun yi azumi sai a kawo dalle, sai an baka dabino da me, da labar ko ɗarih ɗin nan mai ɗan kauri, za ga an baka shi a ɗan ƴan battarsa haka, sannan a baka dabino sai ka haɗa da dabina. To abincin annabi ne.
Na'am.
Su har yanzu su manta ba, suna nan ko suna cin sa a matsayin abinci, da shi za su yi buɗe baki a tashi a yi sallah an ci abinci. Su abinsu abinci ne. Kai ku yanzu dabino abinci ne a wajenka? Baka taɓa ɗaukar dabino a matsayin abinci ba. Ba ka ɗauka. In ba gani kai an nannaga maka malmalar ka tuwo ka ci abin ka, wato kai abinci bai samu ba.
Na'am.
Ta yanzu yara tuwo ma ba abinci ba ne. In yaro ya ci so zai babu a bani abinci. Shi tuwo ba abinci ba ne, tuwo sunansa tuwo. Eh, auda ne ko? Yanzu sun san tuwo tuwo ne, sun san tuwo abinci ne. To kaji.
Wa yusmihim al-atyabaini.
Sallallahu alaihi wa sallama. Wa
yusmihim al-atyabaini.
Manzo Allah sallama yana yaban su, yana cewa waɗannan wa yusammihi mal atyabaini.
Na'am.
Yana ambatan dabino da ruwa mafi daɗin abinci.
Na'am.
Ya ci dabino ya sha ruwa, ko ya ci dabino da nono, ya ce ai mafi daɗin abinci kenan.
Wa kana ahabbu at-ta'amu ilayhi al-lahm.
Amma abincin da shi in akan kansa ne ya fi so ya ci shine nama.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam ya fi son ya ci nama.
Na'am.
In shi akan kansa ne.
Wa yaqulu sallallahu alaihi wasallam.
Har annabi yakan ce
huwa yazidu fi السمع.
Shi dabino yana ƙara wa mutum ƙarfin ji.
Allah.
Nama yana ƙara wa mutum ƙarfin ji.
Na'am. Wa huwa sayyidu at-ta'am
fi dunya wal akhirah. Kuma nama shine sarki a cikin abinci a duniya da lahira.
Na'am.
Duk abincin da aka yi ga an dan zuba nama, ai ya dan hankali ya dan fi kaiwa gurin sa ko? Ko yanzu da ka zo abincin da nama, ko da dattijai ne sai ga suna ta ƙoƙarin ɗaukan nama. Ya dan fi fa'ida fa'ida. Ga abincin tuli a gaba, amma dai ƙoƙari yake a ɗauki me? A ɗauki nama, musamman ma inda dan wani haɗi a jikinsa.
Na'am.
To sai ga naman ya fi farin jini a cikin abinci.
Na'am.
An fi saurin ɗaukar nama akan abincin.
Na'am. Walau sa'altu rabbi an yut'imuni kulla yawmin la fa'ala.
Da zan iya cewa Allah ya ban nama kullum da na gaya masa, amma ba zan iya ba, kunyarsa nake ji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da zan iya cewa Allah ya ban nama kullum na ci, to da na gaya wa Allah, amma ba zan iya ba. Kaji wata hasiya ta annabi. Kai ko nan baka da alfahari a ce kullum abincin gidanka sai an yi da nama ba. To shi cewa ba zai iya roƙon Allah ya bashi kullum ya bashi nama ba. Ba zai iya ba. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wa kana yakulu ath-tharid bil lahmi wal qar'i.
Manzo Allah yakan ci nama da duma a ciki. A sa masa nama sai a yayyanka duma ko kokomba haka, sai a yayyanka masa a ciki sai ya ci.
Na'am. Wa kana yuhibbu al-qar'a.
Annabi sallama yakan so duma.
Wa yaqulu, innaha shajaratu akhi Yunus alayhi salam.
ya yana cewa Ai shi duma bishiyar dan uwana Annabi Yunus ce. Bishiyar dan uwana Annabi Yunus ce.
Na'am. Qalat Aisha radiyallahu anha.
Na Aisha Allah ya kare da gare ta tana cewa
wa kana yaqulu, ya Aishatu, idza tabakhtum qidran,
Annabi yana cewa Aisha, in kun dora tukunya za ku yi abinci,
fa akthiru fiha min ad-duba'i,
ku sanya duma a cikinta, ku zuba duma a ciki.
Fa innahu yashuddu qalba al-hazin.
Yana sanyaya zuciya. Duma in an dafa shi yana sanyaya zuciya.
Na'am. Wa kana yakulu lahma at-tayri allazi yusadu.
Annabi yana cin naman tsuntsu da aka yi farauta.
Na'am.
Bari ma yana so a yi masa farauta, a ce an yi farauta an kawo masa, yana so.
Na'am.
Yana cin naman tsuntsu.
Wa kana la yatba'uhu wa la yasiduhu.
Amma shi baya bin tsuntsu dan ya farauto, kuma baya cewa a je a yi masa farauta.
Na'am.
ويحب أن يصاد له.
Amma yana jin daɗi in ka ce na yi ma farautar kaza ya Rasulullahi, to yana jin daɗi.
نعم. ويؤتى به فيأكله.
In an kawo wa annabi naman farauta yana ci.
وكان إذا أكل اللحم لم يطأطئ رأسه إليه.
In annabi yana cin nama baya iya daga kai, kunyar Allah yake ji. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
ويرفعه إلى فيه رفعا.
Yana ɗaukan naman kawai ya kai bakinsa.
ثم ينتهشه انتهاشا.
Sai ya riƙa gwaguyarsa yana fusgarsa kansa a ƙasa tawali'an lillahi, dan jin kunyar Allah. Ba kai ba kana ci kana fitowa kana alfahari, kana jin izza, kana ganin cewa gashi nan ba wanda yake cin wannan in ba ni ba, ga nama nan ga kaza nan, kana ta alfahari. Ga nabi zahidi abin da yake shi in yana cin nama ma kansa ne a ƙasa yana jin kunyar Allah. Yace ba zan iya roƙon sai bani nama kullum ba.
وكان يأكل الخبز والسمنة.
Yakan ci gurasa da mai, man shanu haka, sai dinga dangwala yana ci, kamar kai a ce ka ci gurasa da man kuli haka a kwaɗa ka ci.
وكان يحب من الشاة الزراع والكتف.
Yana son kafaɗa da karfatar akuya, a naman akuya a naman ya fi son naman akuya, sannan a akuyar kuma ya fi son karfata ko kafata ta baya.
نعم. ومن القدر الدباء.
Idan ko a tukunya za a dafa, to ya fi so a yi dahuwa da duma a ciki.
نعم. ومن السباغ الخلة.
Idan kuwa abu ne mai ruwa-ruwa, ya fi so a yi shi kamar kunu ko talge haka, a kawo masa ya sha.
ومن التمر العجوة.
In ko dabino ne, ya fi son dabinon ajuwa.
ودعا في العجوة بالبركة.
Ya yi addu'a a dabinon ajuwa da albarka.
وقال: هي من الجنة وشفاء من السم والسحر.
Har annabi yana cewa: Ita dabinon ajuwa wato dabino ne daga yake cikin aljanna, kuma waraka ne daga sihiri ko sammu ko guba. In an ba mutum in ya ci dabinon ajuwa, Allah yana yayi masa. Kullum da samu mutum ya ci dabino ajuwa guda bakwai, to ba sammu ba zai kama shi ba, sammu ba zai kama shi ba. Kuma idan an ba shi guba ya ci, za ta yi masa maganinsa.
نعم. وكان يحب من البقول
Alhindiba, annabi sallama yana son alhindiba, wani ƙwaya ce ta abinci kamar nau'in albasa yake, wanda larabawa suke amfani da shi, kamar albasa, kamar kwansansa, kamar kwansan albasa, amma kuma fefansa ko faɗinsa ko kuma ganyensa kamar ganyen kabeji.
نعم.
To annabi yana son sa.
والباذروج.
Wal bazaruj, haka nan bazaruj.
نعم. والبقلة الحمقاء.
Bakalatu ita kuma alhamqa yake to allati
التي يقال لها الرجلة.
Wanda ake kiranta da suna arrijlatu.
نعم.
Duk nau'i ne wanda mu ba mu da su.
نعم. وكان يكره الكلتين لمكانهما من البول.
Wato baya son abubuwa guda biyu saboda yadda suke sanya yawan fitsari ko kuwa mafitsara, yawan mafitsara a cikinsu.
نعم. وكان لا يأكل من الشاة سبعا.
Akuya in an yanka abu bakwai ne baya ci a jiki.
نعم.
Abu bakwai ne baya ci a jikin dabba.
نعم. الذكر والأنثيين.
Baya cin wato zakarin akuya ko zakarin dabba wadda aka yanka baya ci.
Na'am.
Wallun sayaini baya cin marenanta, baya ci.
والمثنات.
Wal muthanatu baya cin uwa hanji. Da kumburbuma, ba tumbi ba, kumburbuma wadda take tara hanji, a wadda take tara kashi a ciki.
Na'am. Na'am.
Annabi baya cin wannan.
نعم.
Wal Annabi kuma baya cin hanji, a wato tumbi.
والمرارة. Na'am.
Marara, annabi baya cin tumbi a kayan ciki.
والغدد.
Annabi baya cin gadat, shine kamar saifa.
والحياء.
Annabi baya cin kayan ciki gaba ɗaya a dabba, baya ci.
والدم.
Annabi baya cin jini a dabba, baya cin jinin dabba.
ويكره ذلك.
Duk wannan annabi yana kin su. In an yanka dabba zai ce a cire wa'annan abubuwa. In an cire to duk abin da yake ciki yana ci, yana cin tsuran nama, amma abin da ya rage ya fi ci shine karfata ko kafaɗin akuya.
وكان لا يأكل الثوم ولا البصل ولا الكراث.
Baya cin albasa.
نعم.
Baya cin tafannuwa, sannan baya cin algaragis.
نعم. وما ذم طعاما قط.
Bai taɓa kyamatar abinci ba, duk abincin da ka kawo masa zai ci.
نعم.
Ba zai ce maka abubuwa wace wani abu mara daɗi, baya yi.
لكن إن أعجبه أكله.
In abincin ya ƙayatar da shi zai ɗauka ya ci.
وإن كرهه تركه.
In ko ya ji bai masa ba zai ce a bar shi kawai, baya buƙata.
وإن عافه لم يبغضه إلى غيره.
Idan baya cin abincin ba zai sa wani ya ƙi abincin ba. Kan wanda ya ci abincin nan ba daɗi, ai ba su iya ba, annabi baya haka.
Sallallahu alaihi
Kawai dai in ba zai ci ba zai ɗauke hannunsa ba sai ya ci ba.
وكان يعاف الضب.
Amma fa ya kyamaci damu, baya cin naman damu.
والطحال.
Baya cin koda, saifa ko hanta.
ولا يحرمها.
Amma baya haramta su.
وكان يلعق بأصبعه الصحفة.
Sallallahu alaihi wasallama. Kuma in ya ci abinci sai ya siɗe kwanan da ɗan yatsansa. Sai ya siɗe kwanan da ɗan yatsansa. Wa yake wannan ɗabi'a yanzu? In an ga kana siɗi cewa zai ma baka ƙoshi ba.
Na'am.
Shi kwa ɗabi'arsa in ya ci sai ya katse.
Sallallahu alaihi wasallam. ويقول آخر الطعام أكثره بركة.
Yana cewa Ai mafi yawan abinci albarka tana ƙarshe. Ko mu kwana a nan gurin ko?
Na'am.
Sai mu tashi a nan saboda lokacin yayi. Allah ya ba mu ganewa.
Na'am.
Allah ya ba mu kwaikwaita manzon Allah.
Na'am.
Allah ya kare mu da ganin girman manzon Allah. Allah ya kare mu da san annabi. Allah ya ba mu kwaikwaita annabi.
Amin.
Allah ka ba mu juriya irin ta ma'aikin Allah.
Amin. Sallallahu
Ka ba mu wannan kawaici irin na manzon Allah.
Sallallahu
Ka lamunce mana haƙuri a cikin wannan rayuwar. Ka ba mu ikon kwaikwaitawa dan alfarmar manzon Allah.
Sallallahu
Ka rufe da hannayenmu, ka amintar da mu, ka dora mu akan tabarki madaidaici.
Amin.
Duk wata damuwar mu Allah ka yaye, duk wani bakin ciki Allah ka ɗauke.
Amin.
Yanayi da ake ciki Allah ka ba mu mafita. Barka sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala
على سيدنا محمد الفاتح أغلق والخاتم لما سبق ناصر
وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.